Madalla, na gode.
Assalamu alaikum.
Na gode, na gode. To, sai na zo. To, da magariba ko? Alhamdulillah. Ah, barka dai. Ina gajiya?
Ya aiki?
Madalla.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ina yini, malam?
Lafiya lau. Ina gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Sai dai ban gane ku ba.
An yi mana kwatancen ka ne a karamakallahu, shi na muka zo neman fatawa inda kake.
To, Allah sarki.
Wannan mata ta ce.
Allah sarki.
Aure muka yi ita.
A ga zahiri ma ai ba sai ka faɗa ba. Kowa ya ga ƙunshi ya ga.
Amma auren ya mutu a karamakallahu.
Inna lillahi wa inna.
Na mata saki ɗaya. Na kuma na yi biyu, na yi uku, auren yanzu ya mutu.
Hasbunallah. Ga ka uwa mutum mai hankali, ashe bigi daji ne kai.
A karamakallahu, tsotsayi kaddara ce.
To, wani kaddara? Ga yarinya da kunshin ta kace ka mata kisan gwani kenan.
Na yi yawo, fatawa nake nema a karamakallahu, ya za a yi?
To, mahaukacin ina ne kai? Ina kake ganin an yi saki ɗaya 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 har uku ka ce fatawa? Kai! Sannu baiwa Allah.
Ruwaya dai wanda kake da shi wanda za a samu a gyaggyara, a mai da auren. Ni so nake in koma ɗakina. Allah taimake ka.
Allah sarki. Amma gashi wallahi uwa babban mutum haka. A bigi daji ne.
Shirin shedan ne.
Wani sharrin shedan?
A karamakallahu, a duba dai.
Babu wata abin da za a yi.
A karamakallahu.
Iyakaci dakata da Allah. Ni da na ma kallon mai hankali. Daga baya na fahimci cewa burkumi ne kai.
Shirin shedan a
Shedan. Ai kai ne shedan din. Wallahi kai ne shedan din. To, sai ku koma ku je, babu wata fatawa da a ce ukun aka yi reras a jere.
Ba shi wannan saƙon.
A karamakallahu, ga shi a ɗan duba.
A duba a cikin littattafan nan masu sauƙi aka ramakallahu. Eh, a dudduba mana.
Kai. To.
Ni so nake in koma ɗaki.
Ragowar saƙon na mota A karamakallahu, a duba mana.
Allah sarki.
Inda dama a karamakallahu, ina son ta.
Ran nan na zuba a nan sai suka zube wallahi. Kuma wallahi gawayi na dama na dab da karewa. Ka san mu ban bari zuciyarmu ta mutu ba.
Haka ne.
In ja sallah, in ja ba da fatawa, kuma in sai da gawayi. Kaga yanzu gawayi ka ƙara min jari. Wallahi.
A duba mana, akwai ma sako a mota a karamakallahu.
Dakata. To, sakin yaya ya gabata sakin kenan?
Ɗaya ɗaya ne, malam.
Ɗaya ɗaya ne aka yi, malam. Ba duka su.
Sau uku.
To, maganar wa zan ji ne a cikin ku? Kaga dakata, ita na ga tafi ka. Ya aka yi?
Ya yi so ɗaya, ya kuma ƙara ɗaya, ya kuma ƙara ɗaya, so uku kenan.
Rana ɗaya ne ko daban-daban?
A'a, daban-daban.
Daban-daban?
Eh.
To, a Kitabul Dumuji, seti na 43, ya ba da damar idan ka rabu da iyalinka ɗai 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 har so uku, sai ka samu wani ya zamto ya aure ta. Aure, mu'amala aure ta shiga tsakaninsu. Da ya ka ji muna ma gwari-gwari, idan mu'amala aure ta shiga tsakaninsu, in ya rabu da ita, to kai ma kana da izini, kana da dama ka ƙara ba da sadaki ka aure ta. Amma fa wancan sadakin naka ya mutu.
To amma dai gaskiya ni a karamakallahu ina kishin iyalina, amma yanzu yadda za a yi, tun da kai a karamakallahu kai malami ne, ka san me ya dace.
Kai dakata da Allah, magana nake ma gida gida. In kaga ta koma ɗakin ka, ka nemo wani yanzu sai a ɗaura aure, a bashi wa'adi, shine daidai kenan. Idan mu'amala aure ta shiga tsakaninsu, sai ya rabu da ita ya sake ta. Kai kuma kaga za ka iya ƙara aurenta, kuma kana da igiya uku a kanta.
To yanzu a karamakallahu, me zai hana a ɗaura tsakaninka da kai da ita, sai ka saki ta, sai in mai da matata ɗakina? A karamakallahu, ni dai bana so ya wuce yau, saboda bana so yan uwana su sani. Asiri na bana so ya tuni, saboda mahaifina na ta ja min kunne a kiyaye, a kiyaye, shedan ya zo ya shiga ya raba. Bana so kowa ya sani a karamakallahu, a taimaka.
To, kai za ka ba da sadaki don wannan gawayi zan karu.
Zan bayar.
To, ke kin amince?
Na amince.
To.
Na amince.
Bara in gara. To, akwai ɗan uwana Malam Hudu, shi a Kaduna yake, sai in sanar da shi, kaga shi ma sai ya zama waliyi, kai ya zama waliyinka.
To, ba damuwa.
Malam Hudu. Yawwa, to yanzu za a ɗaura min aure, ina so ka zamto waliyi kamar yadda na ma a wancan karan. Eh, auren kisan wuta ba? Eh. Me sunanka?
Ahmad.
Ahmad, shi Ahmad, ni kuma eh zan wa kaina waliyi. To, na gode. Salati 10 da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin. Amin. Fatiha. Alhamdulillah. To, abin da nake so da kai, ka san mu'amala aure tana buƙatar mutum ya ci ya ƙoshi.
Haka ne.
Ka bari in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 8 sai ka zo ka tafi da iyalinka. Ka ji?
Allah ya kai mu.
Yawwa.
Allah ya kai mu.
To shi kenan.
Sai a gyara ɗakin amarya. Eh, da Allah ka samo min juice mai sanyi.
Insha Allah.
Eh, ko kuma Allah ya saka da alkhairi.
Akwai a mota, bari zan ɗauko. Akwai a mota, zan ɗauko.
Allah ya saka da alkhairi.
Bari yanzu nan zan ɗauko.
Eh, gobe fa ka zo da wuri. Kai, kaga ikon Allah ke. Ni da ma jarin gawayi na na fi buƙata wallahi. Amarya, Kin kintsa?
Na'am.
Eh, kin sa abinka da bako. Eh, harkar dai da gaggawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina akara makallahu. Ina akara makallahu.
Bacci yake.
Akara makallahu. Ki taso shi mana. Ban gane ba, ina miki magana kina min wani.
Hadidi?
Na'am. Mai gida. Habibi na.
Hai, amarya. Amarya. Au.
Na dawo batun alƙawalin mu.
Kai kuma maimakon ka tsaya daga waje, ba ka ganin akwai amarya a ciki ne? Sai ka shigo har ƙofar turaka ta, bawan Allah.
Na zo ne batun alƙawalin mu, ba wannan magana za mu yi ba.
Bacci muke wallahi, ni na ta yanzu tana jiki na wallahi, na ji mayafi ne ai. Ya aka yi?
Zance alƙawalin mu.
Wanne fa?
Ka sake ta mana.
Hau. Wallahi yanzu na gane shi. Wallahi ya haƙuri da Allah.
Kamar
Wallahi ka san mutum ya aure wani litin ake mai. Sai ka ji wata sabuwar falla ta shiga kan mutum wallahi.
Ki gaya mishi ya sake ki mai da tafiya.
Mai gida.
Sweet, sweet heart.
I love you.
Eh.
Ni fa ba zan iya rabuwa da wannan mai gidan sabo da na yi ba.
Kamariya.
Wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba.
A karamaka lawa haka mun kai da kai.
To ai kai abin da yake faruwa, ka san saki Allah ma ba san shi yake ba. Babu daɗi ma a bakin mutum ka ji ya furta ya yi saki, ko ba haka ba? Da Allah juice ɗin nan da ka kayan akwai ragowar ɗaya. Na ji ya mun aiki sosai wallahi, da Allah taimakan da ɗaya.
Gaskiya ni ba zan yadda ba sai ka saka min matata.
Kai. Ban san shirme.
Kai. Ni ba wannan magana ta kawo ni ba, ka saka min matata kawai, kuɗi na ko duka za su ƙare sai ka saka min matata.
Ke koma ciki.
Kamar ya ban gane ba, malam, ka saka min matata mu tafi mana.
To yanzu matarka take ko matata?
Matata ce.
To ana auren dole ne? Maimaita mai abin da ke.
Dan Allah ka kwashe shi mai gida ya fita mana a gida. Me dan koma gidan shi yi? Gidan shi da nake shan wahala. Dama ba daɗin sa nake ji ba.
Kina ji?
I love you.
Inna
Koma, koma ciki. In ka ƙara shigo min gida, in ba yana sa in hizba sun ma shegen duka ba, shege ne.
Idan dukiya na za ta ƙare sai ka saka min matata. Ba zan taɓa yadda ba. Dama a kara maka da muka zo neman fatawa inda kake haka kake?
A
Haka kake?
Ai raya sannan ma'aiki ne, kuma ba zan yi saki ba wallahi, sai dai in ita ta ce ba ta.
Za ka ga abin da zai biyo baya.
Kai banda abinka, wa zai auri wannan kuma ya saka? Banda bugi daji ne kai. Eh? Haba mala. Ka duba ka ringa ganin yanayinka, kowa ya ganka zai ga babban mutum, ashe kai babban ƙarami ne kai.
Za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba?
A gidan uwarka zan sake ta?
Za ka gani.